Sojojin da suka ƙwace mulki a Gabon sun naɗa Janar Brice Oligui Nguema a matsayin shugaban ƙasa na riƙo. An bayyana sunan nasa ne 'yan sa'o'i bayan da sojojin da ke tsaron fadar shugaban ƙasar suka riƙa ɗaukansu sama cikin murna suna kewaye babban birnin ƙasar Libreville. Tun da farko shugaba Ali Bongo da sojan suka hambara tare da yi masa ɗaurin talala, ya fitar da wani hoton bidiyo wanda a cikinsa yake kira ga abokansa da suke amincewa da juyin mulkin.
Ali Bongo took over as president when his father died in 2009.
Wakilin BBC ya ce Ali Bongo ya gaji mahaifinsa ya kama mulki wanda ya rasu a 2009. Shi kansa mahaifin nasa Umar Bongo ya kasance ne a mulki tun 1967. Dandazon jama'a da ya ɗauke da tutoci sun riƙa murna da birede suna ɓata fuskar shugaban a hotunansa na fastocinsa na yaƙin neman zaɓe tare da jinjina masu juyin mulkin. Mahaukaciyar guguwa da ke tafiya da ruwan sama wadda aka yi wa laƙabi da Idaliya tana can tana ratsa jihar Florida ta Amurka, inda take barin baya da ɓanna. Duk da cewa ƙarfinta ya ragu bayan da ta isa fitaccen yankin nan na shaƙatawa wato Big Bend, iska da mamakon ruwan sama da kuma ambaliyar da ke tafe da su na yin ta'annati sosai. Zuwa yanzu dai an samu rahoton mutum biyu da suka halaka a sanadiyar haɗarin mota da ta haddasa. Gwamnan jihar Florida ya bayyana wasu jerin matakai na daidaita al'amura bayan guguwar, amma jami'ai sun ce yankunan da ta fi wa ta'annati ka iya kasancewa fayau ba jama'a tsawon makonni. Switzerland ta bayyana wasu jerin matakai da ta ce za ta ɗauka waɗanda za su taimaka wajen daƙile matsalar halatta kuɗin haram, tare kuma da tabbatar da ganin komai na gudana a fili ba wata rufa-rufa a ɓangaren harkokin kuɗinta mai girman gaske. Matakan sun haɗa da rijistar duk wani mai cin gajiyar wani asusu da kamfanoni.
It's had that reputation as a haven for people to go and
Wakilin BBC ya ce ƙasar ta yi suna a matsayin wata matattara da mutane ke zuwa domin kaucewa biyan haraji. A yanzu dai Switzerland ita ce ƙasar Turai ɗaya tilo da ba ta da wannan rijista. Haka kuma gwamnatin ƙasar na son ganin ta ɗaukaka yadda za a riƙa sanya ido akan yadda lauyoyin attajirai masu ajiyar kuɗaɗe a bankunan ƙasar ke aiki. To, labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ɗaya daga cikin manyan kamfanonin China da ke harkar gidaje, Country Garden, ya sanar da asarar da ya tafka ta rabin shekara ta dala biliyan 6 da miliyan dubu da miliyan 700. Sanarwar ta ƙara fito da damuwar da ake nunawa kan yadda ɓangaren harkar, wanda ke samar da sama da 1/4 na yawan arzikin China, ke ciki. Kasuwar da ta tsaya cak ta jefa kamfanin cikin yanayi na durƙushewa yayin da yake fafutukar biyan bashin kusan dala biliyan 200. Gwamnatin Kirgistan ta ce za ta hana amfani da TikTok saboda a cewarta manhajar ta shafin sada zumunta da muhawara na cutar da kwakwalwar yara kuma tana su kamuwa da jarabar amfani da shafin. Ministan al'adu na ƙasar ta yankin tsakiyar Asiya ya ce matasa da ke amfani da shafin na da raunin wato kwaikwayon hotunan bidiyo da suke gani a TikTok, abinda kuma wasu masu haɗari ne ga rayuwarsu. Ƙasar da yana ɗaya daga cikin ƙasashe da dama da ke neman ɗaukar mataki akan amfani da TikTok da sauran shafukan sada zumunta da muhawara. To amma kuma masu kare haƙƙi na cewa gwamnatin na ta faman ganin ta tauye 'yancin faɗin albarkacin baki ne. To, labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Annur Muhammad. Yanzu kuma sai rahotanni. Sojojin da suka juyin mulki a Gabon sun bayyana sunan babban hafsan dakarun kare jamhuriya, Janar Brice Oligui Nguema, a matsayin shugaban riƙon ƙwarya. Wata sanarwa da aka karanta ta kafar talabijin a yau Laraba ce ta tabbatar da haka, sa'o'i bayan kifar da gwamnatin shugaba Ali Bongo. Ga ci gaban rahoton Bilkisu Babangida.
An naɗa Janar Brice Oligui Nguema ba tare da wata wata ba a matsayin shugaban kwamitin mika mulki da dawo da harkokin hukumomi a ƙasar ta Gabon a gaban gwamman manyan jami'an soji, a cewar wata sanarwa ga manema labarai da aka karanto a kafar yada labaran Gabon 24. Shugabannin juyin mulkin na Gabon sun ci gaba da aiwatar da dokar hana fita har sai yadda hali ya yi. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi tur game da juyin mulkin na ranar Laraba a ƙasar ta Gabon, kana ya kira ga duka waɗanda ke da ruwa da tsaki a ciki da su natsu su kuma rungumi batun zaman tattaunawa mai ma'ana tare da tabbatar da doka da oda da kuma mutunta 'yancin bil'adama. Mai magana da 'yan Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric ya bayyana cewa Mr. Antonio Guterres ya kuma yi kira ga rundunar sojin ƙasar ta Gabon da jami'an tsaro da su bayar da tabbaci game da tsaron lafiyar hamɓararren shugaban ƙasar da iyalansa.
Ƙungiyar haɗin kan Afirka AU ta yi Allah wadai da kakkausar murya game da abin da ta kira juyin mulkin na ƙasar ta Gabon. Shi ma a nasa ɓangaren, shugaban hukumar ƙungiyar ta AU, Musa Faki Mahamat, ya ce yana bibiyar halin da ake ciki cike da damuwa tare da yin kira ga sojojin da su tabbatar da tsaron lafiyar shugaba Bongo da iyalansa. Haka shi ma shugaban Najeriya kuma shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma ECOWAS, Bola Ahmed Tinubu, ya bayyana cewa yana haɗa kai da sauran shugabannin ƙasashen Afirka kan yadda za a mayar da martani kan abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Gabon. Shugaba Tinubu ya yi Allah wadai da abin da ya bayyana wata annobar juyin mulki da ke bazuwa a nahiyar. A baya dai sojojin juyin mulkin na ƙasar ta Gabon sun bayyana cewa akwai gazawa ta ɓangaren tafiyar da shugabanci da ke ƙoƙarin jefa ƙasar cikin tsaka mai wuya da hali na taɓarɓarewa da kuma barazanar tashe-tashen hankula. Sun kuma yi kira ga al'ummar ƙasar da sauran 'yan ƙasashen da ke zaune a ƙasar ta Gabon da ma 'yan ƙasar ta Gabon da ke zaune a wasu ƙasashen da su kwantar da hankulansu. Kafin Ali Bongo, mahaifinsa Umar Bongo ne ya jagoranci ƙasar tun daga shekarar 1967, inda daga baya shi ma ya gada bayan mahaifin nasa ya shafe shekaru 50 akan mulki. Da wannan juyin mulki dai an kawo ƙarshen mulkin iyalan Bongo da suka shafe shekaru 56 suna yi a Gabon.
To a gaida Bilkisu Babangida. Dangane da halin da ake ciki a Gabon, Awal Janyau ya tattauna da Fati Ra'ina, wata mazauniyar Libreville, fadar gwamnatin ƙasar.
To abin da dai zan ce, ba wani tashin hankalin da ake, tabbas an yi juyin mulki. Amma dai ba zai maka ƙarya ba, mutane da dama sun ji daɗin wannan juyin mulkin da aka yi. So ba komai a nan, wato kamar rikici ko shauransu, o'o, babu, kowa dai yana cikin farin ciki domin an yi juyin mulki.
To batun dokar hana fita fa a nan Gabon bayan juyin mulkin?
Ranar da aka yi zaɓe dai aka sa doka, wato ba za a iya fita a ƙarfe 7n yamma dai yayi, ba za a iya fita ba sai har ƙarfe 6n safiya. Kuma da an yanke mana ma intanet. Su kuma da suka zo suka yi juyin mulkin ɗin, an mayar mana da yanan gizo, wato intanet. Kuma to sha'anin na dokan fita dai har yanzu dai ba mu ji ba, ba komai, abin da suka faɗa kenan.
To duk da kin ce ana murna, amma ya yanayin nan babban birnin Gabon ɗin? Ana cewa an yi harbe-harbe, daga nan kuma batun juyin mulkin ya biyo baya.
To da ƙarfe 4n dare dai bayan an bayar da sakamako akan wai shi tsohon shugaban ƙasan shine ya ci zaɓe. To a wannan lokacin ɗin dai da an ji dai ana ta wasayan, wato harbe-harbe, wato ina ga a can president ɗin ne da ake yi. To har yanzu dai ba mu san harbe-harbe ɗin an sa an yi rashin rai ba ko ya dai ba dai, wannan dai kan ba a shina ba.
Yanzu wani hali ake ciki? Ana jin ƙarar harbe-harben?
Eh, ba sake ji ba. An yi harbe-harbe da na minti kaman 30 ko 40 minutes hakan nan. Bayan wannan kuma kan ƙarfe 5 dai ba a sake jin komai ba. Har yanzu dai ba a sake jin komai.
Akwai wata sabuwar sanarwa kila daga su hukumomin sojin Gabon ɗin?
Ba wani sanarwan ɗin dai, sai dai suna ta kame-kame. Ana ta kame-kame tsofaffin ministoci da to ban san yadda shi president assembly ne kuke cewa da turanci.
shugaban Majalisa.
Yawwa, shi ma an kama shi. Da yawa daga cikin mutane da suke shi tare da shi mai ƙasan ɗin su ma an kama su, har da ɗan shugaban ƙasan shi ma, wato magatakardan shugaban ƙasan shi ma an kama shi. Mutane dai da dama an kakkama su. To shine sanarwan da yake nan yanzu.
Don haka yanzu kina ganin hankali a kwance yake tsakanin 'yan ƙasa duk da an yi juyin mulki.
Eh, gaskiya kan kowa ma daɗi yake ji da juyin mulki. Ni ban taɓa ganin wani gari wai an yi juyin mulki jama'a suna jin daɗin juyin mulki ba sai a Gabon. Bana kam na gani a Gabon. Kowa dai yana jin daɗi na juyin mulkin da aka yi, don suka ce kam gaskiya da sun gaji da tsohon shugaban ƙasa.
Fati Ra'ina kenan, wata mazauniyar ƙasar Gabon. Ƙungiyar Amnesty International ta bayyana damuwa akan yadda hukumomi a Najeriya ke yin shiru game da mutanen da ke ɓacewa babu gaira babu dalili a ƙasar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake bikin rana ta musamman domin tunatar da al'umma da gwamnatoci kan miliyoyin mutanen da ke ɓacewa sakamakon dalilan yaƙi ko rikici ko kuma sauran nau'in bala'o'i. Badamasi Abdulkadir Muktar ya halarci taron da aka shirya don wannan rana, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Yadda mutane suka yi tsit kenan bayan kallon wani bidiyo da ƙungiyar Amnesty International ta shirya, wanda ya nuna irin halin da wani gida ke ciki bayan wasu da ba a san ko su wane ne ba sun sace ɗaya daga cikin 'ya'yan gidan shekara 4 da ta gabata. Wannan bidiyo dai takaitaccen bayani ne na ɗaya daga cikin irin 'yan uwa da abokan arziki da suka tsinci kansu cikin irin wannan hali, ya kuma sosa zukatan mutanen da ke zaune a wannan zaure kamar yadda fuskokin suka nuna. Ƙungiyar Amnesty International, wadda ta shirya wannan taro albarkacin ranar tunawa da mutanen da suka ɓace ta duniya, ta ce duk da cewa babu ƙididdiga daga hukumomi akan yawan mutanen da aka sace ko aka ɓoye ba tare da bayani ba, hasashen ta ya nuna cewa babu wani iyali da wannan matsala ba ta shafa ba a Najeriya. Isa Sanusi shine daraktan ƙungiyar a Najeriya.
Akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu da muke aiki da su a jihar Borno, sun gaya mana akan cewar akalla sun yi rijistar mutane 23,000. Wannan ina gaya ma a jihar Borno kenan. Wanda yake kawai maganar rikicin Boko Haram, to ko rikicin IPOB da ake yi a kudu maso gabas, shi ma akwai matsala. Sannan ko a arewa ta yamma, inda ake samun matsalar abin da ake cewa bandits, wato barayin daji ko 'yan fashin daji, shi ma ana samun ɓacewar mutane. Iyalai da dama a Zamfara da Sokoto da wasu ɓangarori na Katsina har yau ba su san inda wasu 'yan uwansu suke ba.
Waɗanda 'yan uwansu suka ɓace da kuma masu zargin jami'an tsaro da kama iyalansu ba bisa ƙa'ida ba sun bayyana yadda lamarin ya faru da kuma halin da suke ciki yanzu.
My name is Ifedi.
Sunana Ifedi Mary Echezona, iya ga Ifedi Sunday da Ifedi Calista, waɗanda jami'an DSS suka ɗauke. Daga yadda muka ga yunifom ɗinsu da sauran kayansu, muna da tabbacin DSS ne. Ba a so a gurfanar da su a
Information. They don't want to bring them to court or release them or tell them the reason why they were abducted.
ko kuma a faɗa mana dalilin kama su.
Sunana Usman Idris Usman, dan uwa ga Abubakar Idris wanda aka fi sani da Dadiyata. An je har cikin gidan shi a Barnawa.